A duk lokacin da na tashi daga bacci, nakan wanke bakina sannan na yi wanka. Nakan zaɓo kayan da suka kwanta min a rai domin niyyar fita.
Kwarai da gaske.
Sai abu ɗaya wanda shine ƙwarin gwiwata a kowace safiya. Rizoli Cafe shi ne cikamakin shirina.
Alhamdulillah.
Domin sai da Rizoli Cafe nake samun ƙwarin gwiwa na yi ta aiki cikin walwala ba tare da na yi fushi da wani ko da wata ba.
Wannan shine dalilin mu na bin kowane ɗaki da ke cikin hotel ɗinmu domin farantawa abokanan hulɗarmu. Kuma ku nemi naku domin farantawa kowane abokanan hulɗarku. Rizoli Cafe, ban ga kamar sa ba.
Kuma ku nemi naku a kasuwa domin ku tabbatar babu kamar sa.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar Masturbation Cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake samu farin ciki, yake ƙara samu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Mina. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka. Za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren haɗa tsirrai da itatuwa da sake-sake domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service a ko ina kake, za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala.
Kun san me ma'anar daɗi? A irin wannan lokacin ka samu Rufai da yogurt mai sanyi, musamman mai ɗanɗanon strawberry ko kuma mai ɗanɗanon coconut ko mai ɗanɗanon banana.
Abin da ya fi komai daɗi, ka samu damammiyar furar Rufai da yogurt mai sanyi ka sha. Ko da kana cikin damuwa kuwa, na san za ka manta da shi.
Ƙarshen daɗi ki samu biredin Rufaida da zazzafan shayin ki, ko ki samu farfesun ki mai bala'in daɗi a gefe, ko kuma ki samu kwanki ki lankwashe shi sai ki buga ki danna sai ki matsa sai ki kai baki. Bismillahir rahmanir rahim.
Kowannen ku na ji kalar santin da ya yi akan kayan kamfanin Rufaida. Amma kun manta da abu ɗaya. Bature na cewa water is life. Musamman ruwan sha na kamfanin Rufaida mai sanyi da sanyaya mai.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufai.
Kinga mai da wukar, babu komai tsakaninmu.
Face zumuncin da data ta hada.
Wannan wace iriyar data ce?
A1 data ita take kawo ta gidan nan domin kana amfani da ita tana da ƙarfin network, shi sa take amfani da hotspot ɗina.
Gaskiya ni dai daga yau kawai ka nuna mata yadda za ta riƙa siyan datan nan da kanta.
Shikenan? Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku ɗauko manhajar A1 Data ku yi rijista.
Nan take ku fara ɗibar garaɓasa.
A1 Data nan ne kololuwa wajen samar da data mai gwabi. Za ku sayi data ko katin waya da TV cable subscription kamar DSTV ko TV da Star Times. Ana biyan kuɗin wuta da ruwa da A1 Data. Ƙarin abin burgewa, suna mayar da katin waya gundarin kuɗi nan take ga wanda ya kuskure wajen saka kati. Siyan pin na WAEC, NECO da JAMB duka ana yi a A1 Data. Ga bulk SMS. A1 Data, igiyar ƙulla zumunci mai armashi.
Yallaɓai, me kake ƙoƙarin yi ne?
Wallahi waya ta ce cajin yayi ƙasa, kuma nake ta ƙoƙarin sa caji, amma na ga abin yaƙi. Ko caji ta lalace ne?
To ai wannan abu mai sauƙi ne.
Kin yi gaskiya. Kin ga cajin AMG har ta kusa cika wayar?
Kwarai da gaske, domin idan ina buƙatar kayan waya daban-daban, AMG Global kawai nake zuwa.
Ya dai? Ina ta kira ga tun ɗazu, ka toshe kunnenka da earpiece, baka ji na.
Wallahi wani earpiece na samu mai inganci a AMG Global Technology Nigeria Limited. Mai suna AMG Snake.
AMG Snake?
Yes, yayi. Lallai kayan wayan AMG Global ingantattu ne.
Wow! Power bank mai kan caji daban-daban haka?
To kin ga yanzu sai ki bar min nawa power bank ya zauna lafiya. To bayan haka kuma ga ƙarin kes ma.
Wannan tagomashi haka, hakika zuwa shagon AMG Global ya gama biya min dukkanin wata bukatata.
AMG Global suna da rassa daban-daban a cikin birnin Kano.
Akwai AMG Global da ke shop 42, 45 gidan Ibrahim Mijinyawa, Beirut Road da ke garin Kano.
Akwai kuma na Mai Karami Plaza, Abuja Line, Niger Street cikin garin Kano.
Sannan na head office ɗinsu da ke 65 gidan Baba na Bego, Bello Road Bata da ke birnin Kano.
A waɗannan shagunan nasu baki ɗaya za ku iya samun cajojin waya kala-kala, power bank, data cable da earpiece na kowace irin waya da duk abin da ya danganci waya ma za ku iya samu a waɗannan shaguna.
Kamfanin AMG Global Technology Nigeria Limited, kana iya yin oda a duk inda kake, kayan ka su ishe ka ba tare da bata lokaci ba. Muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari. AMG Global Technology Nigeria Limited, abokan hulɗar mu abun alfaharin mu.
Hakika na yarda da ingancin kayan AMG Global domin ba su da na biyu.
Ina yi maka fatan alkhairi a cikin wannan daren. Allah ya sa albarka a cikinsa. Allah ya sa zuwan Asiya gidan nan ya zama alkhairi tsakaninmu gabaki ɗaya. Majira kaka.
Yanzu ke kaɗai za ki kwana kenan?
To me? Ai kana gida. Ba zan ci tsoron komai ba. Ya kuma ka zauna?
Babu inda zani, na nan ana.
Tashi mu je mana, tana jira fa.
Na gaya miki babu inda zani. Ina nan a nan. Zan kira ta a waya kawai in ce mata ta yi haƙuri sai gobe.
To ai goben ma zai zo idan da rai da lafiya. Hani, kar ka bari ƙaramar yarinya kamar ni ta yi maka nasiha akan adalci mana.
Shi nasiha babu ruwan shi da shekaru ai. Mai hankali da nutsuwa shi yake yin nasiha. Idan za ki yi min kawai ki yi min. In kuma bani da rabo a kai shi kenan.
Okay. Babe, a yanzu kai mijin mata biyu ne. Da ni da Asiya, duk matsayin mu ɗaya a gidan nan.
Idan mai nasiha ya yi kuskure ana mashi gyara ko kuwa?
Ana masa.
To don girman Allah ki gyara magananki. Matsayinki da ke da ita ba ɗaya ba ne. Kin fita matsayi a cikin zuciyata nesa ba kusa ba.
To, na ji maganarka. Amma a matsayin shari'a na adalci, da ni da ita duka a sikeli ɗaya za a ɗauka a ɗaura mu. Misali, yau kwananta ne, kuma a shari'a na adalci dole sai ka yi kwana 7 kafin ka dawo ɗakina.
Kwana 7?
Insha Allah. Sannan idan muka yi deprive ɗinta ko da kwana ɗaya ne, in har kuma ba mu nemi yafiyarta ba, Allah zai mana hisabi ga baki ɗayanmu. Don haka, tashi mu je tana jira.
Ba na so in ji kina cewa tana can tana jira na ɗin nan, raina ɓaci yake.
To mu je ba ta jira.
Dukkan ku kun san dalilin da ya haifar da wannan auren. Dukkan mu mun yarda cewa wata aya ce da idan Allah ya ƙaddara faruwar abu sai ya jingina faruwar abun a bayan wata ƙaddara. Kenan idan da babu wata matsala tsakanina da Maryam, to babu wani dalilin da zai sa in sake yin wani auren.
Idan a ƙaddaranka dama Allah ya riga ya rubuta za ka yi mata 4, dole za ka yi, ko da akwai dalili ko babu. Yanzu ma watakila akwai biyu nan tafi, ko sis.
Idan irin ki ne Allah ya kawo su.
Mu bar batun wasa Maryam. Asiya.
Na'am.
Da Allah gaba ɗayanku sai ku yi haƙuri da zama da juna, saboda shi zama irin wannan to dole sai an yi haƙuri da juna an kai zuciya nesa. Alhamdulillahi Allah ya sa dukkanku kuna da iliminku da hankalinku da nutsuwa, ba sai an yi ta nanata muku wannan maganar ba.
Insha Allah za mu zauna lafiya yallaɓai.
Insha Allah.
Ga abinci da kaina na shiga kicin na dafa. Da Allah ku ci.
Sai ki zauna a ci tare da ke ko?
Ina nawa na ɗaki ɗaki zan tafi. A amarya? Sai da safe.
Tsaya ki ji labarina, ko za ki gane nufina. San ki ya shiga raina, ya wuce matakin ƙauna.
Yallaɓai sai da safe.
Banda kowa bani da komai, ba ki lallai na rasa komai.
A da kin koma.
Kimin alfarmar so zana baki labarina. Zana baki labarina. Labarina. Idan kin kace min in barki yanzu wa zan kama, irin ki zai yi min wahalar biɗa cikin al'umma. Ba dan halina ba, ba dan ba Ki labarina, zana baki labarina, labarina. Mar'atu Saliha, wanga girman ki ne, kin fi min dukiya, ni ina son ki ne. Kin zama sarauniya, kira ni bawanki ne, kin mallake zuciya, amshi zo riƙe sirrina. Zana baki labarina, labarina. He da na ce tausayi ne, kika ce ƙauna ce, kuma kar da ki mance, ni'imar Allah ce. Na zaci wuta a maƙera, yaya zan hange ta masaka.
Kin yi kyau abinki sosai wallahi. Yawwa. Wai ni kam ina ta son in yi magana. Ya na ga kaman kayan shirin fita ne.
Ofis zani, ina da ayyuka da yawa yau.
Wani irin ofis za ka je? Ai na yi tunanin sai ka yi sati 2 kafin ka fita.
Sati 2? Ai kwanakin da yawa.
Rabu da ita. Aiki zani kuma tare da ke za mu tafi. Ina da zama ne da wasu 'yan Lebanon.
At least ai ko 'yan wani ƙasa ne ka ba su haƙuri ka ce ba za ka samu shigowa ba sai bayan sati guda.
To ce miki aka yi za su tafi da ni Lebanon ɗin ne? A nan za mu yi zaman in dawo gida tare da ke za mu tafi kuma don haka tashi ki je ki shirya.
Amma dai gaskiya.
Ba fa shawara nake nema a gurinki ba. Umarni ne nake baki a matsayina na MD CEO. Ke kuma a matsayinki ta mataimakiyata. Idan kuma baki yi abin da nace ki ba, dole ki amsa query.
To shikenan. Amma ni tunanina za mu bar doctor ita kaɗai a gida.
Ita ma ɗin dole zan je in zauna mu yi magana da su. Za ta koma aiki very soon insha Allah.
Yawa, me zan kawo miki tsaraba?
Duk abin da kika gaya miki.
A idan kun gama mu tafi. Mu je mu je mu je mu je.
Sallama fa muke.
Sallama fa muke yi.
To na ga alama ne idan na biya ta taku makara zan rinƙa zuwa gurin aiki.
Ku je. Na ce ba, me za a dafa?
Kada ki dafa komai, ki bar 'yan aiki su yi komai, please.
A'a, girki is my hobby, ki banni na yi. Me za a dafa?
A dafa koma menene kawai.
Why?
Amma gaskiya yau bai kamata ka je office ba. Me yasa baka bari ni na wakilce mu ba?
To an zauna yin mai a gidan kenan?
A'a. Ka zauna mana amarya ta kallon ka. Ku yi hira. Ka san ma fa bai kamata a ce ka leko ko ƙofar ɗakin ka ba har na sati guda. Ni kaina sai dai in zo daga bakin ƙofa a kullama in yi gaisuwa ka bani amsa a wuce.
Baby, ban san wannan tsokanan naki.
Wallahi da gaske nake. Na san da cewa yanzu ma amarya tana can tana misin ɗanka.
Za mu fara da zuwa asibiti. Mun yi waya da Dr. Fadil, ya gaya min zai soma yin aiki akan al'amarin.
Okay, hakan ma yayi. Amma dai babe please daga yau ba za ka sake zuwa office ba sai ka yi sati ɗaya a gida.
Idan na dawo ɗakin ki kenan? Wai tsaya ma, wai dole ne sai mun yi magana akan wannan topic ɗin ne? Mu canza wani topic ɗin ma na daban.
Okay sir. Amma dai duk maganar da za mu yi ka kawo sabon topic kuma ka involving amarya a ciki. Abincin da na yi jiya kun ci? Ta ci?
Eh, ta ci. Ina ci ma.
Ya yi daɗi? Kai magana mana.
Wato, aƙalla kusan sau uku kenan ina magana da CMD akan case ɗin Dr. Asiya. Kuma ban tsaya nan ba. I went as far as in tunatar da shi irin gudumawa Da kuma tallafi da kake bayarwa a wannan asibitin tare da ɗaukan ɗawainiyar marasa lafiya.
So doctor, ai duka waɗannan an yi ne domin Allah, ba wai don wata alfarma ba.
Sosai, ina sane da hakan. Kuma in ka duba ma su waɗannan taimakon da kai ta yi, ai ka yi su ne tun kamun ka zama mijin Dr. Asiya.
So yanzu menene dalilin da ya sa ba za a calling ɗinta back ba?
Wato hakan yana da alaƙa da gravity na laifin da ta aikata. Kar ka manta, foreign object ta manta a cikin patient ɗinta, wanda ba ƙaramin offense ba ne wannan a profession ɗin. Sannan kuma inda ba don an yi sa'a ba, da wannan abin kaɗai ya isa ya yi ajalin shi ita patient ɗin nata.
Duka ina da labari, na san komai.
Sannan kuma doctor, a lokacin da Dr. Asiya ta yi wannan abin ba ta cikin hayyacinta. Mun yi magana da ita, ta gaya min cewa ka san irin halin da yayinta Mujahid yake sa ta a ciki. Tashin hankalin yau daban na gobe daban, sai ya zo asibitin nan ya hana ta sakat. Amma yanzu tana da natsuwa, tana da kwanciyar hankali, sannan kuma tana da mijin da ke goya mata baya a duk abin da za ta yi. I think is a good thing idan kuka yi shawara a kai.
Wannan gaskiya ne, ina sane da hakan thoroughly. Sai dai idan kika duba, ni kaɗai na san da hakan. Su waɗanda suke da alhakin dawo da Dr. Asiya bakin aiki ba su san da wannan maganar ba. Kuma in that regard na yi rubuce-rubuce da yawa, na haɗa na tura musu, amma har yanzu shiru.
Wai wane ne ya kamata a samu ne akan wannan magana?
A matakin da muke yanzu, CMD za ka yi wa magana, amma idan kana so ka faɗaɗa abin, za ka iya samun secretary na FCT Health and Services ko kuma dai na gaba da shi.
Ina jin zan samu Minister of Health, tunda mun taɓa haɗa jirgi ɗaya da shi zuwa Umra. In fact, hotel ɗaya ma muka zauna da shi, kuma akwai dai alaƙa mai ƙarfi tsakanina da shi, so ina jin kamar shi zan yi wa magana kawai.
To ai ta zo gidan sauƙi. In dai kai masa magana ɗin, I believe yana da rawan da zai taka wurin dawowanta bakin aiki, kuma mutumin kirki ne sosai.
To babu damuwa. Thank you, doctor.
Thank you very much. Okay. Sorry to bother you da Allah. Wato akwai wasu patients ne a asibitin nan da suke buƙatan tallafi. Kuma wallahi they are in a very critical condition. Duk da dai na san ka saba yin irin wannan taimakon a baya, amma da Allah wannan karan ma kar ka gaji.
To babu damuwa, doctor. Zan baka number PA ɗina Lawal. Sai ka tura mashi da dukkan details ɗin, insha Allah zan zauna sai in dudduba in gani.
A'a, haba hani, me ya kawo wani maganan Lawal kuma ana maganan marasa lafiya? Tunda dai ga Dr. Asiya kuma abokin aikin ta ne, so I think su yi communicating direct kawai. Ko ya ka gani?
Haka ne. Babu damuwa, zan ma Dr. Asiya magana.
Ba damuwa. Hajiya, you are such an exceptional and wonderful woman. Allah ya ƙara danƙon soyayya. Let me help you out and ƙara.
Amin ya Rabbi. Thank you.
Yeah, thank you. Ku gaida gida da Allah. Thank you.
Likita ya farka yana ta magana amma kuma idonsa a rufe yake.
To bai farka ba kenan ai. Wanda ya farka yana magana. Mu je mu gani.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz Tibbi Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin-Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Datar Umar Bojo ita ce data mai inganci. Umar Bojo duniya ne.
Umar Bojo duniya ne.
Umar Bojo duniya ne.
Umar Bojo App wata sabuwar manhaja ce da ke biyan buƙatar ma'abota amfani da yanar gizo a duk inda suke kuma a kowane lokaci. Baya ga sayan data ta ƙashin kai ko kuma saya wa 'yan uwa da abokan arziki, kuna iya biyan kuɗin wutar lantarki ko kuma ruwa duk a Umar Bojo App.
Sannan kuma za ku iya biyan kuɗinku na subscription cable ya fara aiki nan take, kamar irin su DSTV, StarTimes da kuma GoTV.
Umar Bojo ba su tsaya nan ba. A Umar Bojo app za ku iya printing recharge card kowane iri. Sannan za ku iya sayan education pin irin su WAEC, NECO da NABTEB.
Sayi data a Umar Bojo app ko kuma ka gayyaci 'yan uwa da abokan arziki don sayan data a Umar Bojo app don kai ma ka samu kwamishin. Bugu da ƙari, a Umar Bojo app muna iya bugun recharge card don ya koma kuɗi tirmis.
Maza ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar Umar Bojo don morewa garaɓasar Umar Bojo data.
Umar Bojo shine zaɓina.
Umar Bojo app shine zaɓinmu.
Aya kai ta Dahir Kori, Dahir Kori yana da daɗin girki ƙwarai.
Dahir Kori, Dahir Kori, Dahir Kori yana da daɗin girki ƙwarai.
Dahir Kori yana da daɗin girki. Dahir Kori yana da kamshin girki. Dahir Kori bisa nishaɗi ne 'yan uwa.
Dahir Kori, Dahir Kori, Dahir Kori yana da daɗin girki ƙwarai.
Dahir Kori mai inganta girki ne. Dahir Kori farin cikin jama'a ne. Dahir Kori ɗanɗanansa na sirri ne.
Dahir Kori, Dahir Kori, Dahir Kori yana da daɗin girki ƙwarai.
Mai sanya farin cikin mai gida.
Dahir Kori.
Mu gaida uwar gida ran gida.
Dahir Kori.
Sirrin girkin gidan mai gida.
Dahir Kori.
Sirrin girki na 'ya'yan gida.
Dahir Kori.
Sirrin girkin amaryar gida.
Dahir Kori.
Dahir.
Dawo nan, dawo nan, ɗan rainin hankali. Da wani mai kai min juye?
Mai goruba ne.
Salon ka sa injina ya buga?
Hajiya ya cuce ki wallahi.
Malam, ina ruwanka?
Bari ki ga ingantaccen man da ake juye da shi. Tar!
Muna gabatar muku da Ipcon Global Resources masu yin ingantattun mayukan juye domin ababen hawanku.
Wanne ne wannan?
Ipcon Oil kenan. Motoci irin naku hajiya shine Boxer Super Engine Oil 20W50. Ga masu adaidaita sahu kuwa shine TriStar Lubricare 4 Stroke. Akwai Ipcon Ultimate HD50 ga manyan motoci da injinan da ke amfani da diesel. Akwai Ipcon Boxer Super Oil rabin lita domin injinan ban ruwa da injin markaɗe da kuma ƙananan janaratoci domin manoman birni da na karkara.
Yaya, mu zuba ne?
Mu zuba.
Mu zuba.
Madalla da Ipcon Lubricant.
Ipcon Lubricant ana samun shi a dukkanin guraren da ake sayar da man juye a faɗin tarayyar ƙasar nan.
Ga mutumin kana.
Kai waye ci? Wane ne?
Vinicius.
Kai, ni data ta ɗauke gaba ɗaya wallahi.
Ta ɗauke kuma? Da wace kalar data kake amfani?
Kwashi kwarab data.
Aba na kowa, ina kai ina amfani da kwashi kwarab data. Ka sauke manhajar Doro Soft Data. Ita ce data mafi inganci.
Ya sunan data taku?
Doro Soft Data.
Doro Soft Data ita ce ingantacciyar data.
A kowane ƙarni ana samun canji na rayuwa domin tafiya da daidai da wannan zamanin.
Wannan ya sa kamfanin Dorosoft suka sake dawowa domin ci gaba da mu'amala da kwastomominmu.
Masu amfani da manhajar Dorosoft.
Dorosoft mun shirya tsaf Wajen gabatar muku da datar mu wacce ta zo da sabon salo mafi inganci.
A Dorosoft ne kaɗai kake samun kaso 1 cikin 100
na duk mutum ɗaya da kai masa rijista da Dorosoft.
Haka zalika kuna iya biyan kuɗin cables ɗinku a Dorosoft.
DSTV,
GoTV, StarTime da dai sauransu.
Ba a nan muka tsaya ba.
A Dorosoft ɗalibai suna iya biyan kuɗin duba jarabawansu, NECO, WAEC,
NABTEB da sauransu.
Haka zalika a Dorosoft za ku iya biyan bil ɗinku na wutar lantarkin ku. Sannan za ku iya sayan katin waya kowane iri ne. Haka zalika za ku iya mai da credit ya koma account ɗinku cikin bankunanku.
Domin faranta wa kwastomominmu, kar ku bari a baku labari.
A cikin ku waye zai iya nemo mana Sweet Flower Liquid Air Freshener Spray? Fatima, a ina kika samo Sweet Flower Air Freshener tsohon mazubin nan?
Bayan an daina amfani da shi, an daina sai da
shi a kowace kasuwa. A cikin ku waye zai je ya nemo min Sweet Flower Liquid Air Freshener kewayayyen mazubi? Kada ku sai wannan domin an daina buga shi tare da hana kasuwancin shi daga Stoba Industrial Limited. Wannan shine sabon mazubinmu. Mu yi amfani da Sweet Flower Liquid Air Freshener Spray.
Gaskiya wato wannan kana hutawa Allah.
Allah ko?
Salamu alaikum.
Yaya tun ɗazu na saka aje a tura abin nan, har yanzu kuma abin nan bai shiga ba.
Kafe ɗin da ka tura ni ɗin data babu. Salamu alaikum. Ɗan ka daɗe. Wallahi ƙarya yake. Ƙarya yake, ina ganin sa, ina ganin sa, ba inda ka tura shi nan yaje ba, ba nan ya tafi ba.
Ɗan ka daɗe, Allah ya tsine wa munafiki.
Allah ya tsine wa maƙaryaci.
Amma kai ina na tura ka?
Wallahi ranka daɗe wannan muna.
Jaka data ya je wallahi.
Ya isa. Wai duk me ka wannan maganganun ne haka ban fahimta ba.
Tun ɗazu na tura shi. Da je a tura min document. Tun ɗazu fa nake jiran sa, amma har yanzu document ɗin bai shiga ba.
Wannan ai laifin kai. Nan fa na tura ma application Cool Data Block, na ce ka dinga amfani da shi domin zai sauwaƙe ma abubuwan ka ne da gobe, NEPA bill da wani document, yanzu zaka sauke hankali kwance da siyan data ɗinka.
Kana ji na ko? Lallai lallai yanzu nan duk yanda za a je a saka ma application ɗin.
Tare za mu
A ranka daɗe ni ba.
Ina kuma za ku je? Yanzu yanzun nan zan shiga cikin Play Store ɗauko ma wannan application ɗin na Cool Data Block domin ka yi amfani da shi.
Lallai an sake inganta application ɗin Cool Data Plug.
Samun sauƙin biyan kuɗin NEPA da sauran utility.
Ku yi downloading na Cool Data Plug.
Samun data mai sauƙi kuma mai inganci.
Haka kuma idan har ka kawo mutum guda
ya sauke Cool Data Plug a wayan shi, za ka samu kasanka.
Cool Data Plug, Cool Data Plug, Cool Data Plug.
Ni za ka ma kishiya?
Wannan amarya za ki narko.
Turare ne da ke sanya zuciyar uwar gida da jin kamshin turaren sai ta haƙura da zuwan kishiyarta. Mai gida, maza nema naka sinadarin da ke sanya zuciyar uwar gida. Samari da 'yan mata, 'yan kwalisa, uwar gida, ango da amarya, domin ɗagar darajar kwalliya da kima da shiga sahun 'yan birni, ku yi tunƙaho da bugun ƙirji da shiga irin ta 'yan birni da taku irin na ƙasaita tafi da zamani da turarurruka na Zahidi irin na kecere ne.
Wannan shi ne sirrin zama da kishiya lafiya.
Zahidi?
Kwarai kuwa.
Turaren Zahidi mai haɗa kan kishiyoyi.
Muna da nau'in turarruka iri daban-daban kamar su Zahidi Old Collection, Zahidi Bakara, Zahidi Sheer and Old, Zahidi Beautiful Touch, Zahidi Sultan, Zahidi Royal Black, Zahidi Mabit Man, Zahidi Mukallat Badar, Zahidi Aqua 212, Zahidi Fire Mike, Zahidi Daniya, Zahidi Dadiya, da ma wasu da dama. Ku dai Ku tuntuɓe mu a babban shagonmu da ke kasuwar Abubakar Rimi, wato Sabon Gari, shago mai lamba K271 a Kanan da.
Assalamu alaikum. Na gode Allah da ya sanar da mutum abin da bai sani ba, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a bisa wanda ya fi kowa kyau da kyan halitta, Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yawa. To, muna godiya ga Allah da ya nuna mana wannan rana, kuma mu yi godiya ga shugaban da gwamnan garin nan da kuma shugaban ƙasa bisa la'akari da suka yi da cancanta da taimako na 'yanta wasu daga cikin ku har mutum 10 insha Allahu. A taƙaice kimanin mutum 10 sun sami 'yanci a wannan gida, kuma in Allah ya yarda wannan satin za a fitar da su. Waɗanda suka samu 'yanci a wannan gida sun haɗa da Atika Laminu. Akwai Naomi Jackson. Sai ta uku Jamila Bello. Sai ta huɗu akwai Sandara Jatau.
Kaga, daga nan za ka ɗan sa hannu ka shafa zuwa nan shine start. To da nan ake kashewa.
Yanzu in gwada kenan.
Eh, gwada mu gani.
A'a. Ba haka ake ba?
A'a. No, just click.
Killing?
Ɗan adam mai wuyan gane hali, an yi sanyi ka ce an yi sanyi, idan an yi zafi ka ce an yi zafi, kai ɗan adam mai wuyan gane hali.
Rangila, wani wajen ka je ne daga workshop ɗin?
Amma dai baka ji daɗin dawowa ta ba ko?
Ban fahimci ban ji daɗin dawowanka ba. Akan me?
Saboda ka samu ofis ka mai da shi wajen zance. Ka hana ta aikin ta, ta baro wurin da take aiki, ta zo kai baka tsaya ka yi nakan ba, ita bata tsaya ta yi nata ba. Kun mayar mana da ofis wurin zance.
Ai ni ka san idan manaja yana gari ba za ka ganni a nan ba. Ko baka san yayi tafiya ba ne?
To ku samu wani waje mana. Ga inuwa, ga fili a waje, ga inuwa, ga furanni, ga itatuwa. Sai ku zo mana ofis ku ce za ku yi mana zance? Wallahi ba zan lamunci wannan abun ba.
Rangila.
Kuma sai na je na faɗa wa Lawan ko Faruk su ɗau mataki akan wannan abun, amma in ba su ɗau mataki ba wallahi sai na je na samu manaja na gaya masa. Kai in ma manaja bai wani abu akai ba sai na je na samu MD na gaya masa.
To wai me zafi haka kake irin wannan maganganun? Kwamfuta ake koya.
To nan wurin zance ne?
Ba zance muke ba, karatu muke yi.
To idan zance za a yi a nan, ni wani aiki zan yi? Ko so kuke na zo na zauna zan yi aiki ne ta jin ku kuna shewa kuna ta dariya? Ko so kuke na fita na bar aiki na na jira ku a waje ku yi ta shewa? Wallahi dole a raba mana ofis Nura. Dole a raba mu.
Allah ya baka haƙuri Rangila. Ba wani abu ba ne ya kawo ta. Ziyara kawai ta zo sai ta zauna take koya min kwamfuta. Kuma na ga kwamfutar nan na koya kai ma zan zo in koya ma.
A ƙa'idojin koyon kwamfutar har da dariya da ƙyaƙyacewa ko?
To wai in ban da abin ka Rangila, ta ina kake tunanin masoya za su zauna ba dariya ba ɗan raha da ɗan wannan? Ai ba zai yiwu ba. Masoya ne fa mu. Masoya.
Ci gaba da gaya min magana Nura. Ci gaba da gaya min magana. Ni kake gaya magana, ni kake gaya ko masoya ne ko?
To me abin gasa magana a ciki? Sabon abu ne sanin ni da ita masoya ne? Ka fa sani.
My love, ina za ka zo gida aiko?
A ƙwarai da gaske kuwa.
To shikenan, ina jiran ka.
Me kike so in taho miki da shi? My love. Rufai da yogurt koko cakuleti.
Ni duka biyu.
An gama.
Ba Rufaida yogurt ko chocolate zaka je ka saya ka kai mata ba. Shoprite zaka je ka kinkima ka je ka kai mata filin gidansu. In baka yaka ba baka burge ni ba.
Ai iya Rufaida yogurt ɗin ta ce min tana so, saboda haka shi zan kai mata. Zo mu je in raka ki. Ga wadda nake so na burge kuma ta ce min.
Haba Jamila, me na kuka? Ai ke farin ciki ya kamata ki zaki fita.
Wallahi ne ma mamakin da nake ta yi kenan tun ɗazu sai kuka take.
Haba ƴan uwa, ba dole ta yi kukan farin ciki ba? Za ta fita a wannan gidan? Mu ma Allah ya fidda mu.
Amin.
Ba ku san me nake tunani ba ne. Tunanin irin tarban da za a min nake in na koma gida. Ban san da wani ido irin ido zan kalli iyayena ba. Especially mahaifina.
Wai ke iya shi kaɗai kike tunani, Anti Jamila? Ai wallahi duk ranar da Allah ya fitar da ni a gidan nan dai, wallahi sai na yi wata iyayena ba su ganni ba, sannan na huce na koma cikin mutunci. Eh? Ni dai yanzu alfarmar da nake nema a gare ki da Allah, naman sunan nan. Ko bul ayo mun shi. Eh? Allah ta yi dariya.
Ke naman suna ne ma damuwarki.
Allah sarki bawan Allah. Ashe ba a gidan nan zan haife ka ba.
Allah da ya raba ku lafiya.
He he he, me kuke yi a nan wajen? Ai yanzu ba matsayin ku ɗaya ba, ku tafi ku je ku yi aikin ku.
Ita wannan matar ta fiye jaraba.
Anti Helen.
Na'am Jamila.
Har yanzu za ku iya bani wayata ko?
Ba zai yi ba, doka ne. Ba za a baki waya ba sai ranar da kika zo fita.
To Anti Helen, da Allah za ki taimake ni da wayarki na kira miji tsohon mijina?
Eh, zan baki, amma sai mun je kan kanta. Kuma a gabana za ku idan in ji me za ku ci.
Ba wayan sirri ba ne, komai a gaban ki zan faɗi. To shikenan. Na gode.
Sannu.
Ni wallahi tallahi zan iya raba gari da kai akan haka. Ai ba uwa ɗaya uba ɗaya aka haife mu ba. Haɗuwar tasha ce.
Kai Rangila! Wannan ne me haka? Wannan wace irin magana ce? Wani irin shashanci ne me yake damun ka? Ni kake gaya wa haɗuwar tasha muka yi da kai? Abokatana ni da kai ya zama ni iyayenmu ma sun zama aminai. Ni za ka kalla saboda mace ka gaya mun magana ka ci mun haɗuwar tasha muka yi da kai? Ba komai ba ne. Na fahimta hassada kake mun. Ashe akwai wani abu da zaka rasa in samu Rangila ka mun ba hasada? Hasada kake yi ne dan ta ce tana so na? Ko me? To shike. Ba komai. Ba dai ofis ba ne? Akan ofis? To ba sai an raba mu da kai ba. Daga yanzu ba ka sake gani a cikin ofis ɗin nan ba. Ba zan sake zuwa ofis ɗin ba kawai. Na tafi.
Kai. Gaskiya ban kyauta ba. Nura ya fi ni gaskiya. Nura ya fi ni gaskiya. Ba ni da hujjan faɗa da kai Nura. Tunda ba matata ka ƙwace ba.
Shi yasa na da yance miki. Ki tuba. Ki koma ga Allah. Ki ta istighfari. Ko za ki samu ceto ran tashin alƙiyama. Duk da dai kin kashe mutane daban-daban a baya.
Ai ke ma da zan fito in same ki kina raye, da ni zan zama ajalin ki Jamila.
Kin manta ne? Ke da barin gidan nan sai mutuwa. Ba wani dalili ya saki ba gidan nan. Mutuwa ne kaɗai zai raba ki da gidan nan.
Ai ba sai na fito ba, amma duk lokacin da kika ga an yi barazanan kashe ki, ni ce.
Bayan da kika iya da ni. Tunda Zaman ki dawwamamme ne a nan gidan? Kar ki damu. Duk abin da kike buƙata zan kawo miki. Har da su dahir kori. Ko don ki samu ɗanɗano a bakin ki. Kin ji? To.
Wai gaggawa mai kike yi? Zan koya miki, ke ma sai ki koya min irin naki. Muna nan fatan da muna gida ɗaya, in koya miki abin da na iya, ke ma ki koya min abin da kika iya.
Eh, amma gaskiya ni ba zan iya jira ba, saboda haka a sa ni a aji kawai.
Ok, na ji.
Gaskiya na ji daɗin jin wannan magana. Allah ya sa ƙarshen wahalan kenan. Albishirinki, Maryam.
Faɗa min, ina ji.
Gwamna ya yi wa Jamila pardon.
Oh my God, alhamdulillah, kullum sai na saka a cikin addu'a kakka ji daɗin da na ji.
Wait, wace Jamilar? Ba dai wacce ta yi poisoning ɗinka ba?
Ita dai.
Ai wannan maganar ta wuce ko?
Ta wuce. Oh, okay, ta wuce.
Kawai saboda na ce ta bani mukullin gidan.
Wallahi ni dai na gaji da sa datan nan. Data ba ƙarfi, ga tsada, ga kuma saurin ƙarewa.
Ai baki da zaɓi. Haka nan zaki sake siyan wani.
Ina da solution.
Kai kuma ina ruwanka, malam?
Lallai daga yau kun yi bankwana daga matsalar data.
Yes. Gaskiya ne. BBK data shine maganin matsala na.
Ni ma ga wayata ka samu app ɗin nan. Domin daga yau da wannan app ɗin zan riƙa amfani. Dan na ga yana sa 'yan mata farin ciki da nishaɗi.
Ka ta sa'a da na ƙwace maka budurwa.
Duk mai amfani da intanet lalle yana buƙatar BBK data domin daɗaɗawa da kuma sauƙaƙa aikinsa.
Ku je Play Store ko App Store ku ɗauko mana manhajar BBK data. Ku yi rajista nan take ku fara aiki da ita.
A BBK data za ku iya abubuwa kamar haka.
Za ku iya siyan airtime na kowane network da kuma pin na WAEC da NECO.
Sannan muna da airtime to cash.
A BBK data za ku iya biyan electric bills ɗinku da kuma kowane irin cables ɗinku.
Ga masu website muna ba da API documentation a farashi mai sauƙi.
BBK data.
Ƙarshen tabbas.
Amin. Amin matata, amin Hauwata. Allah na gode ma. Ai dole ne ma in je in yi Shafa'ul Islam Medicine murna, in musu godiya da jinjina domin su suka kawo min wannan sasancin.
Dakta, idan na je gida ba na ganin fara'a da murmushi a fuskarta. Sannan idan na kira ta a waya ba ta ɗagawa. Amma daga lokacin da na zo Shafa'ul Islam Medicine, daga lokacin na kasance ita da kanta take kira na a waya ta neman addu'a mai daɗi. Don haka ni na gane sirrina shine Shafa'ul Islam Medicine.
Godiya ga Allah da ya saka dukkanin wanda ya karɓa magani a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center sai ya zo mana da godiya da kuma fatan alkhairi, musamman akan wannan matsala ta istimina'i, wato over masturbation. Suna magani dukkanin matsala ta istimina'i, wato over masturbation, irin su erectile dysfunction, wato raunin gaba, matsala ta infection,
tsinkewar ƙwayoyin halitta, rashin haihuwa, ɗaukewar sha'awa, saurin inzali.
A ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center mun yi tanadin ingantaccen magani na sanyi na infection, sanyi na ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba.
Namu ba irin nasu ba ne. Wannan da shi ake warkewa daga cutar HIV gabaki ɗaya. Muna ba wa mutane sati 2 garanti na maganinmu kuma su warke.
A kowane maganinmu mun yi ragin kashi 67 domin fatan nasara. Ita hepatitis tana da illa sosai ga lafiyarmu domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma liver crisis. Wannan chronic ita take tara mutum ruwa a liver har ma yake fitsarin selo, kan kashe masa jiki, yana sasa zawo da mara ma gabaki ɗaya. Ita kuma liver crisis ita take bin jini da ma dukkanin family, sai wanda Ubangiji Allah ya kare.
Ali Nuhu, ina gayyata ka zuwa season 4 da yamma. Ku taho da Umar Hashim da Nafisa Abdullahi. Yawa. Ya ka gama ne?
Na'am, na kusa ina da yi.
Hello? Adamu Zango, ina gayyata ka zuwa season 4 da yamma. Gabon.
Ina gayyata ki zuwa season 4 da yamma. No, zan kira Rahama Sadau, thank you.
Ranka daɗe, wai season 4 ɗin wani fim za ku yi haka?
Season 4 Bakery wani katafaren gidan cin abinci ne na zamani da kuma burodi iri daban-daban. Shine nake gayyatar wasu daga cikin mutane domin sada zumunci.
Season 4 Bakery. Akwai milk bread, buttered bread, fruits bread, family bread, ga kuma meat pie, chicken pie, fish roll, spring roll, burger, samosa da cakes iri-iri har da na bukukuwa kamar su birthday. Ga kuma abinci kala-kala na zamani da kuma na gargajiya. Akwai mu da wajen get together mai ɗaukar mutum kimanin 30 domin shirya kwarya-kwaryen taro. Muna nan a gida mai lamba 746 Hausawa Sabon Titi along Bawo Road, off Zoo Road, Kanon Dabo, ko kuma ofishinmu da ke Kaduna.
Gasa gasar kyau.
Hajjaji, wai menene sirri? Shekara 2 kenan baya duk aka yi gasar na ke cin nasara.
Ni ma ita ce tambayar da daɗe take ta damu a cikin zuciyata, menene sirrin?
Ko ni ma 'ya mace ina so in san meye sirrin wannan kyan.
Zan gaya miki me sirri.
San kai kenan.
Jazz shine sirri na.
Sabulu ne fa.
Ƙwarai.
Duk mai neman ingantaccen sabulu mai kumfa da ƙamshi da daɗin wanka kuma da inganta launin fata jiki, sai a yi amfani da sabulin Jazz. Za a iya samun sabulin Jazz a kowane shago na duk faɗin ƙasar Najeriya. Sabulin Jazz shine kat.
Sabulin Jazz shine kat.
Shine kat.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Malam Tasi'u mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne. Akwai na gamo, sannan akwai na gado, sannan akwai da tura mutum shine ake. Sannan akwai aljani namijin dare wanda ake hana ɗaya mata arme. Yawanci za a ga bai bar mace ta arme. Wata kuma zai bata ta yi arma, amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai riƙe mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai ɓata mutum dukkan al'amuransa na cigaba. Wani za a ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljini wanda yake zuba mutum cuta a jiki. Yanda al'amura na yake, ko a fili ko ta waya, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo. Matuƙar ka riƙe wurin, zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amuran yake. Sannan kamun in fitar da iska sai nasa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah. Kuma duk inda kake a faɗin duniyar nan, da izinin Allah zan raba ka da shi kai tsaye ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na yake. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri. Waɗanda suke a garin Kwanne kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata wajen masallacin Juma'a Sabo, daidai gidan Fiya Wutan Zinda. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalliya, titi na Maraɗi Kwalliya wanda ya nufi Tarne, ka je Tudurwa, sai ka je inda hanya ta rabu huɗu, za ga akwai rumfa ta kara wurin. Sai ka kira mu ko kuma ka tambaya da Malam Tasiu Dan Gado, za a gwada ma inda muke da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, police station ta Rimin Keɓe, da ka zo nan sai ka kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke kuma a garin Katsina za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano.
Abba, kai yin wani abu mana, kana ganin ya ƙare.
Wallahi ban san me yasa application din ne yake min haka ba.
Ba kai ma sanin ce ka daina amfani da wannan app ɗin, ka daina amfani da shi.
Da Allah kun dame ni. Ku bari idan yayan ku ya zo sai ya gaya muku wani application ya kamata ku yi amfani da shi.
Bilal Sada Soft.
Bilal Sada Soft?
Tabbas, application ɗin Bilal Sada Soft shine application ɗin da ya kowane application a faɗin Najeriya wanda zaka sai data da shi, data card da kuma recharge card da dai sauransu.
Ina fatan baya cikin waɗannan kamfanin da in ka tura musu kuɗi ba sa gani.
Sam baya ɗaya daga cikinsu, domin kuwa da shi nake amfani. Bilal Sada Soft shi ne application ɗin da za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci kuma ya biya maka buƙata.
To idan datan ka ya ƙare kuma kana so ka sa wani datan fa?
Nesa ta zo kusa, domin ko a cikin application ɗin Bilal Sada Soft akwai abin da ake ce mai USSD code, Wanda zai baka dama ka sai data ba tare da ka yi amfani da application ɗinka ba.
Kana so ka ce min za ka iya sayan data kenan ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba?
Sosai ma kuwa.
To menene code ɗin?
Idan ka danna *347*15# zai baka dama ka sai data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba, ko da ko baka da data a wayarka. Hakan na nufin mai ƙaramin waya ma zai iya sayan data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft.
Kaga ya dawo.
Bilal Sada Soft kenan.
Ni tela ne kamar yadda kuke gani. Kan tallata ɗinkunana da taimakon Billnet Data don in samu data mai sauƙi. Kuma ku garzaya kan Play Store don sauke Billnet Data don ku samu data mai rahusa.
Tabbas a tare da wato application namu na Billnet Data App za ku samu data cikin rahusa da sauƙi. Muna da wato kamar bundle irin su Smile Bundle, Alpha Top Up. Haka a raguwar services ɗinmu da muke yi akwai airtime top up, akwai electricity bill, akwai cable subscription. Wato cable subscription ya haɗa da DSTV, GoTV, StarTime da Showmax, wanda kowanne za ku same su cikin rahusa. Haka zalika ga kwastomominmu waɗanda suke da buƙatar su yi referral, wato su gayyato mana wasu zo su yi mana downloading wato wannan app ɗinmu na wato Billnet Data App. To shi ma ku sha kurminku, muna da wani shiri na musamman da muka tanadarwa waɗanda suke mana referral. Ma'ana idan ka kira wani ɗan uwanka ko ka sanar da abokinka akan yi downloading wannan app ɗin namu na Billnet Data App, to tabbas kai ma kana da naka commission ɗin da za ka samu ka mora kai tsaye. Saboda haka muna kira da masu harkar siyan data ku zo Billnet, saboda Billnet Data namu ne, naku ne, kuma alfaharin mu ne.
Gaskiya Anti Maryam, ba na son yin musu da ke, amma wallahi ban ga dalilin da zai samu je taro Jamila daga prison ba. Gaskiya.
Asiya fa kake manta, Jamila is my best friend. Kuma ita ce dalilin ko kuma in ce sanadiyan da yasa na haɗu da wanda na fi so a rayuwata. Kuma na tabbata Jamila yanzu ta gyaru, ba kaman da ba ne.
Ko ma menene? Ba zai canza cewar ta so ta kashe miki mijin da kike so ta raba ki da shi har abada ba. Sannan ina so ki gane Jamila fa ba ita bace sanadin haɗuwar ki da Yallaɓai ba ko auren ku. Rashin hankalinta da kwaɗayinta na duniya shine sanadin hakan.
Hani, dan Allah ka sa baki, me ya kamata mu yi?
Wannan magana ta ku ce. Duk abin da kuka yanke shawara hakan za a yi.
A gaskiya bai kamata mu je ba. Ina bin shawarar ki daidai gwargwado. Amma ki yi haƙuri da abin da zan gaya miki. Amma kin kusan kalar gubar da aka bata wancan lokacin ta saka masa? Guba ce mai munin gaske wacce raɗaɗinta ya wuce duk yanda za a miki misali. Ɗaiɗaikun mutane ne ake yi wa ita su rayu. Ko da sun rayu ma ba sa dawowa kamar mutane. Kai kaɗai ka san abin da ka ji. Ni ma kaina karantawa ne.
Kai, abin nan is terrible. Ba a cewa komai. Ya wuce duk yadda mutum yake tunani. Me kika ce, Maryam?
Na rasa ma me zan ce.
Abin cewa guda ɗaya ne, kawai a ba su haƙuri. Saboda wallahi wallahi bai kamata a ce duk wanda ya yunƙurin kashe shi muna da wata alaƙa da shi. Ba Jamila ba, ba Nadiya ba, ke hatta Ishak ɗin da na ji labarinsa.
A wace shawara kuka yanke? Saboda na gaya wa Lawan tare da mu za a je taro ta.
Na ɗauki shawarar 'yar uwar tawa. Ba za mu je ba, a faɗa ma shi Lawal ɗin ya gaya wa Jamila muna taya ta murnar fitowa.
Oh, love you, Aunty Maryam.
I love you too. Ai kin fi ni zurfin tunani, ko magana da kika yi gaskiya ne.
Alhamdulillah da kika fahimce ni, amma wallahi bai kamata a ce duk wanda baya son sa mai masa kara ba kowaye shi.
Kin ga Maryam tana da kara, ke kuwa baki da ita. Kada ki lalata mata nata karan.
Ai zai yi amfani, amma fa a inda ya dace ba ga irin su Jamila ba. Yawwa.
Yallaɓai, gobe ne fa.
Gobe ne me?
Gobe ne Jamila za ta fito daga prison.
To, masha Allah.
To, ranke daɗe, ke za ki samu damar zuwa aiko?
Wala duka mu ba za mu samu damar zuwa ba saboda muna da wasu uzurin. Amma dai a miƙa mata saƙon taya murnar mu, sannan kuma muna mata fatan alkhairi. Idan akwai abin da take buƙata sai ta wa Maryam magana, ko kuma kai ta gaya maka, babu abin da zai gagara insha Allah.
Insha Allah.
Sannan ya kamata ku booking flight ku tafi a jirgi so that ku ɗan rage wahalar tafiyar mota.
To shi kenan yallaɓai.
Ni ma akwai saƙo da kuma kuɗi da za ka kai mata, insha Allahu zan haɗa ma anjima.
To shi kenan Hajiya.
Labarina kamar ma ban faro ba, kamar ban ce komai ba. Labari na sarkakiya ne a ciki, a ban san ya zan ɗauko ba. In za ka so mutum, so shi dan Allah, ba wai domin komai ba. Wata rana mu ne, wata rana ba mu ne ba. Soyayya ba a yi da wani, sai in ga tamkar ba a duba ba. Ko da kai ɗan wane ne, soyayya da baka rusa ba. Ina santa ne.
Wato Lawan, ni rashin zuwan ciyaman bai bani mamaki ba, kamar na ƙin zuwan Hajiya Maryam.
Kar ka yi mamaki Faruk. Komai zai iya faruwa.
To me yasa Lawan? Maryam fa har prison ta je ta ga Jamila. Kuma Jamila ta canja. In fact ma hankalinta da ƙoƙarinta ne sa ta samu sassauci.
Duk na sani Faruk. Amma ka san wa ya canja musu tunani?
Sai ka faɗa.
Ba zai wuce amaryarsa ba.
Waye waye dakta?
Kwarai kuwa. Domin ranar da na samu ciyaman na sanar masa cewa an yi wa Jamila sassauci, dukansu sun yi murna da jin haka, amma ita ko a jikinta.
Lawan, idan ta yi haka ma ba ta yi laifi ba. Saboda Maryam ita ce ta san Jamila, ƙawarta ce ta ƙud da ƙud, ta san cikinta ta san wajenta. Saboda haka ita Maryam za ta fi tausaya mata, tunda ita ne ta santa.
To, idan ma har ba a tausaya mata ba, ai ba ta yi laifi ba. Saboda abin da fa Jamila ta aikata ba ƙaramin abu ba ne ba, ba ƙaramin laifi ba ne ba Faruk. Kawai sai dai a sha'ani.
To, Allah ya kyauta, ba damuwa. Sai mu je, ni zan raka ka abokina.
Ba na son kowa ya raka ni. Ni kaɗai zan ji, sannan kuma in dawo da ita gida.
Ba dai fushi kai ba ko?
A haba Faruk. Ai mara gaskiya ba shi da hujjar yin fushi. Ni kaina Jamila ta zama min dole ne, domin akwai jini na a jikinta. Sannan kuma Allah ya jarabce ni da santa. Thank you.
Congratulations. Jamila, ina taya ki murna, Allah ya kiyaye na gaba ko?
Na gode sosai, na gode.
Jamila, ina taya ki murna sosai.
Na gode.
Za ku wuce kenan. Sai ina?
Kano insha Allah.
To Allah ya sauke ku lafiya.
Amin.
Ina miki congratulation. Allah ya raba lafiya.
Amin.
Wannan shine angon naki? Okay. Na tuna lokacin da ya zo. Da Allah a kula da ita sosai. A ba ta kulawa sosai irin kulawar da ake ba mai ciki. Idan kuma an samu mace, na yi bukin takwara.
Insha Allah. Doctor, mun gode sosai da kulawarki. Gaskiya mun gode. Thank you very much. To, mu za mu tafi.
Ina za mu je yanzu?
Airport za mu je. Daga nan kuma sai Kano.
Amma dai za ka raka ni zuwa gida ko?
Insha Allah.
Kai, na kasa haƙuri, dole in tambaye ka. Me yasa ka zo kai kaɗai ba abokin rakiya?
Ba komai. Kawai duk suna da uzuri ne.
Ko kuma suna guduna ba?
Gudu kuma, Jamila? Akan me?
Saboda mugun abin da na aikata.
Kinga. Ban san uzurinsu ba, Jamila.
Ni dai a ganina idan har mai nasara ko sabuwar matarsa, ban ga dalilin da zai hana Maryam zuwa tarbata da murnar dawowa na ba.
Kar ki mamaki. Wataƙila uzurinta babba ne.
Maryam tana da afuwa. Tana da saurin manta abin da aka mata, kowane irin laifi ne. Tunda har ta zo gidan nan ta ganni. Amma ka san abin da nake tsoro?
A'a.
Kada Maryam ta yafe mini. Kuma wani dalili ya sa ta tuna abin da na aikata mata. Ta dawo ta tsane ni. Bayan na riga na tuba, na yi nadama, kuma nadama na gaskiya.
In dai dan wannan ne, Jamila, kar ki damu. Kawai ke dai ki ƙoƙari ki mai da dukkan lamuranki ga Allah. Saboda shi ne zai gyara miki komai. Hmm?
Yanzu zan koma gida gurin Umma da Baba. Amma zan iya zama a gidan nan kuwa? Kowa ya san abin da na aikata. Ai anguwanmu suna nan gaba ɗaya sun sa min tarko na tsangwama, kushe da tsana.
Sun kuma san me kika aikata har aka ‘yanta ki aka fitar da ke daga wancan gurin. Idan har wasu sun kushe ki, to kuma masu hankali ai yaban ki za su yi ta wannan ɓangaren. Ki kwantar da hankalinki, kin ji? Ah, domestic.
Da na ce tausayi ne, kika ce ƙauna ce, kuma kar da ki mance ni'imar Allah ce. Na zaci wuta a makera, yaya zan hange ta masaka? Yanayin da nake ciki yafi na wanda aka yi wa ɗaurin sarka. In wasa ne zan so ki bari kar in rasa rayina.
Are you sure? Amma ban ga wani alamar amai ko kasala a tattare da ke ba. I didn't see any sign.
Haba sweetheart. Ka manta ni doctor ce? Ba sai na ga wani sign ko na gwada zan tabbatar akwai ba. Amma duk da haka na gwada ɗazu. Kuma na tabbatar tabbas ina da juna biyu.
Gaskiya na daɗe ban ji daɗi da farin ciki irin na yau ɗin nan ba.
Allah,
Rabona da in ji farin ciki irin na yau tun lokacin haihuwan ɗana Sultan.
Allah sarki.
Ji nake yi a hankali a hankali farin ciki na da yana dawowa.
Ni ma ai kasa farin ciki na sai ƙaruwa yake yi. I love you.
I love you too, Asiya.
Al-Yusra. Al-Yusra tushen magani, akwai magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma Inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na.
To.
Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai kare garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 ba haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu tabbas maganin Alisura ya yi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lamba.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
Assalamu alaikum al'ummar ƙasar Nijar da mazauna Najeriya gaba ɗaya. Yau ga kamfanin Hajji da Umara na musamman, wato na Alhaji Musa Baba. Kamfanin Alkawali shine fitaccen kamfani wanda ya fice wajen aikin haji da Umara. Shine ɗaya tilo kuma lamba ɗaya a cikin garin Agadas domin 'yan Nijar, wanda ya samu lambar yabo ga 'yan ƙasa baki ɗaya. Mun buɗe sabon reshenmu a cikin garin Tasawa. Dama ta same ku mahajjata aikin hajji da umara, inda za ku iya zuba kuɗinku gaba ɗaya ko ku zuba biyu da rabi a cikin kashi uku, inda za ku biya ragowar bayan kun dawo a hankali. Za ku iya samun mu a Inwala warinku ne, inda muke da babban katafaren reshenmu. Wakilinmu shine Alhaji Malanta ko kuma kanin shi Alhaji Umar Zike. Za ku iya samun su a kan lambobin waya kamar haka. Ba su tsaya a nan ba, inda suke karɓar canji, ku ba da kuɗin ku riyal a Saudiya, ku karɓi saifa a nan ƙasar Nijar a kan ingantaccen farashi. Gaskiya da riƙon amana shine takenmu.
لك والملك لا شريك لك.
Allura cikin ruwa, allura cikin ruwa.
Wallahi ƙarya ne! No!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina kirki ga macen da za ta tara maza da yawa ba tare da ta fitar da mutum ɗaya wanda zai aure ta a cikinsu. Ina kirki ga macen da ta kasa zaman aure.
Ba ta da ciki ko? A'a, tana da ciki.
An ce muku ba cikin shege ba ne, kuna ta koke koke.
A'a, cikin shege ba ne, waye ubansa? Waye ubansa?
Ga mijinta nan?
Ni da kai ba mu taɓa haihuwa ba, amma daga zuwan wannan tsinaniyar har ka ɗirka mata ciki?
Ba abin da ya shiga tsakanina da ita. Haka ta shigo haka ta fita.
Idan ba cikin mijinki ba ne, na wane ne? Na Sadiq ne? Ko kuma na Hashim? Ko kuma na Maina?
An gaya miki ba cikin shege ba ne, sai ɗaga murya kike kina ta bayani.
Ka ajiye kunyarka kana ƙoƙarin kare cikin nan na Na'ima, har kana sa zuciyata tana wasu wasi na fara zargi.
Zargin wa?
Zarginka. Wai kai.
Sadiq, me kake so da ni ne? Na maka biyayya, na so ka, me kake so na maka? Kai damuwanka kullum ka wulaƙanta ni a gaban mutane?
Okay, embarrassing ɗinki ne?
Ka riƙa sassauta kalamanka.
Ma dala babu ruwanka.
Sadiq, dan Allah je ka.
Ba ce ba. Sau nawa za ki kira ni a gidanku, ki ce min gidanku an yi abinci babu nama, in taimaka in saya miki balangu. Duk kin manta da wannan saboda yanzu kin samu kuɗi.
Haba malam. Ka rinka yin abu irin na masu hankali ma.
Ni ban da hankali ke.
Ɗaukaka ta riga ta zo min, na samu aiki a Lagos, ya bi ni yaƙi, wai ya ce babu yadda za a yi kaza ta ja zakara.
Yo, ba dole kaza ta ja zakara ba, tunda zakaran bai ci ya ƙoshi ba.
Ta yaya mace za ta samu aiki daga nan har Lagos kuma tana da aure, sannan ku ce mijinta ya ɗauki kafa ya bita? To ba dalili ba ne, saboda mace ba ta da mutuncin da ya wuce aure.
Kai ka yadda matarka ta je gidan waɗansu ta riƙa wanke-wanke da shara gidan da ba muharramanta ba, amma baka yadda matarka ta yi aikin gwamnati ba. Kun yadda matarka ta shiga kasuwa ta je ta yi cuɗanya da maza, ta je ta yi bara, amma ba ku yadda ta shiga ta je ta yi sari ta sayar da kayan da za ta rufa kanta asiri ba.
Dama ba ni kike so ba.
Me ka fahimta ake kira so?
Soyayya gaman jini ne tsakanin mutane biyu ba don biyan wata buƙata.
Idan haka ne, to wallahi ka ci amanar soyayya.
Duk abin da ya faru da ni a rayuwata a wannan lokacin, ke ce sila.
Ya Ahmad.
Na faɗa maka ina son ka, wayata da kuma cikin ɗaki na hotonka ne a kafa duka a ciki.
Na girmama soyayya da kike ma a matsayin na tauraron ki na social media. Matsalolin da yake faruwa kenan da taurari masu haskawa. Daga gani na a hoto kawai kice kina so na?
Ai kai kake ɗora kanka abin da bai zama dole ba.
A wurin ki ne bai zama dole ba.
Na rantse da Allah ka kuskura ka min kishiya sai na ja maka masifa da bala'in da baka taɓa tunani ba a social media. Wallahi sai mun yi trending a social media, sai na ja maka gaɗar da baka taɓa tunani ba.
Gargaɗi na zo na maka akan yarinyar da na muku tare da ita, wato Hibba.
Aurenki da Ahmed Rufai jarabawa ne. Aurenki da Hadi kaddara ne. Sadiq ba abokin rayuwa ba ne. Dr. Hashim ba da gaske yake ba.
Dan Allah mai na karka tafi ka bani. Wallahi in ka tafi ban san yadda rayuwata za ta kasance ba.
Ya zama wajibi in tafi barki saboda wannan na'imar ba na'imar da na sani ba ne.
Wannan Ƙanwata na mata.
Wannan wani irin dabbanci ne? Ni kuma matata ce, wallahi sai kai da na sanin shigowa gidan nan.
Ai dama na san komai. Na san labarin kashe baban Na'ima ga baki ɗaya ba da ban sani ba. Yanka ni ko ka kashe ni. Shiga!
Kai Na'ima!
Faɗa da uwar miji ma shi ma yana cikin tarbiyya. Idan biki rufe mun baki ba, zan koya miki yanda za ki rufe shi.
Don't you ever touch my phone again.
Wallahi ni tafiya zan.
Gwara in kashe ki. In ya so in kashe kaina ni ma.
Haba Sadiq, Na'ima ce fa masoyiyarka.
Ƙarya ne. Soyayya ga baki ne ba ƙarya ce. Wallahi gwara in kashe.
Ya kewaye jinina. Na faɗa